A je a kamo su kuma a yi musu hukuncin da ya kamata, domin duk wanda ya shigo Kano da sunan yana so zai aiwatar da wani ta'addanci, musamman na a zubar da jinin mutane, wallahi lazim sai inda ƙarfin ya ƙare. Muna nan muna da labari. Ina so ku sani ne, Kanan nan tamu ce.
Taka ce ma.
Suna nan suna ta sayan jajayen huluna. Abin da suke so shine su fito da jajayen huluna su raba wa mutane, su ba su mukamai, su fito su yi ta'addanci. Na ɗaya dai, Kano ta fi ƙarfinsu, ta Allah ba tasu ba. Kanawan Dabo ba za su yarda da wannan ba. So da haka jami'an tsaro mun ba da umarni su yi mana fishing out. Kuma duk wanda ya fito da irin wannan, to sun sani cewa ba namu ba. Kanan nan dai sai mun riƙe ta. Kuma addu'o'inku da sauran manya-manyan malamai da bayin Allah da suke Kano za ta ci gaba da riƙe Kano dam in Allah da ba wani abu da zai cutar da al'ummar jihar Kano a wannan lokaci da muke ciki. Muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma duk waɗannan abubuwa da muka yi maganganu a kansu, bayan sallah za mu zauna da su domin a ga yadda za a aiwatar da su. Kuma a ƙarshe, yadda na ji daɗin wannan taro, ina ga ya kamata mu dinga yin sa lokaci-lokaci, in Allah ya mu dinga kirawo a dinga jin ra'ayoyinku, sannan a dinga sharing ideas na yadda kowa, kowace ƙungiya da matsalolin da abubuwan da ya shafe su, yadda za mu shiga mu taimaka a inganta. Wannan shine babban. Haka kuma ku ƙara haƙuri, kamar yadda na ce, kowa mukamai mukamai, in Allah ya yarda lokaci ne za mu ci gaba da ba da shi ga maza da mata cikin ikon Allah. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Na ji an ce Oscar yana nan, ni dai ban gan shi ba. Ko yana? Ai, ni ban gan shi ba.